Jafar Hassan, wanda aka fi sani da Jafar Fashion.
Sunana Muhammad Tukur.
Sunana Abubakar Idris.
Sunana Hafsat Hassan Mai Kasuwa.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar da kuka sani, sunana 101 aka Kwashewa, aka Yaron Zamani, aka Wayya ne, aka Kamara na kanka.
Sunana DJ Fine Fine Bauchi.
Sunana Arabian Photography Bauchi.
To, barkanmu da warhaka gaba ɗayan ku, sunana Ummu Kulsum Abubakar Bello. Sunana Husna Bala Ilela.
Sana'a goma maganin ɓacin rana. Nemi na kanka karkaje.
Palazzo dai, abin da Palazzo yake nufi a fahimta na kenan, ko kuma
Gaskiya malam, palazzo da Hausa wani al'amari ne wanda dai mu wannan al'amarin palazon dai a baki muna ganin mata suna sa palazzo, ana ce wando palazzo. Sai gashi kuma a garin Bauchi Allah ya kawo mu wani yaro da aka samu mai basira wanda ya kawo program da za a fara a garin Bauchi, Palazzo Carnival.
Ni dai ina ji ana cewa palazzo, gaskiya ban san ma'anarsa ba.
Palazzo Carnival shi wani abu ne, palazzo wando wanda mata da maza ake sawa.
Eto, palazzo dai da Hausa shine zan iya cewa sunan wani wando ne wanda tun a zamanin da za mu ga, inda za ku ɗauko tarihin zamanin da, irin iyayenmu na da wanda suka yi gaye, za ku ga suna sa wani manyan manyan wanduna.
Palazzo Carnival wani wando ne wanda ake yayin sa, wanda manyan-manyan mawaka suna amfani da wannan. Za ga wandon yanzu kai yanda kake nan duk ka tace kan nan, so kafa ɗaya ma sai ku shiga ko biyu, shine palazzo. So wannan wandon shine muke murnan ranar sa ta yau.
Palazzo Carnival wando ne da aka samo asali daga wajen Fulani. Muna ganin su muna ce mu sun sa palazzo. Yau shine Allah ya waye ranar da muka haɗa muka ji sha'awar mu kawo shi Bauchi. Duk ba taɓa ya Bauchi ba. Wannan karan shine karo na farko da muka kawo Palazzo Carnival Bauchi. Ga mu a cikin Palazzo.
To, a dai yadda na sani dai, palazzo dai wani wando ne da artist suke sawa su zo kan stage su yi performing saboda su nishaɗantar da mutane.
Palazzo dai wani wando ne da ake sawa, yana da babban kafa, kuma za ka ji you will be comfortable idan ka saka shi, kuma they are very loose, kuma ana sawa ne for carnival, for party haka.
Ina a sana'ar wahala na yi.
Eh to, mu dai mu yan kasuwa ne, mun zo mun baza hajar mu ne, muna sai da kaya.
Gaskiya ni dai nake faɗan yau ne za mu kalli me za a yi a Palazzo Carnival. Ni ba ban san me za a palazzo ba, saboda mu muna ganin mata suna sa wando palazzo, amma mu ba mu san menene ba. To shine dalilin da mu zo mu biya kuɗin mu naira 1000 mu shiga mu ga menene za ta a yi a Palazzo Carnival din.
Gaskiya abubuwan da zai gudana a Palazzo Carnival abubuwa ne na sha'awa da jin daɗi, wanda duk wanda ya gani zai ji ya bashi sha'awa.
Eh, nan waje ne wa 'yan viewing, 'yan packaging, celebrities wanda suke zuwa, mata da maza. Mu kuma ana sai da abubuwa da dama, kuma yawanci abin da ake sayarwa na packaging ne.
Eto, Palazzo Carnival ne ko da a zo ne maza da mata gayu haka, a zo a yi kiɗa a ɗan yi nishaɗi haka. Ina jin shine kalabush, shine Palazzo Carnival.
Abin da ke faruwa, akwai celebrities da muka yi inviting da dama, za su zo su yi performing a gaban ka, ka gani ka yi dariya. Sannan akwai abubuwan sayarwa, ga su shawarma, ga su chips, ga kaza, ga abubuwa ne da dama wanda ake sayarwa nan. An yi packaging ɗinsu masu kyau wanda za ka ci ka ji daɗi.
Palazzo guri ne da ya haɗa masu yadda abinci irin su vendors, snacks da dai sauransu. Muna sa a nishaɗi, muna da content creators, mawaka da dai sauransu, duk sun zo Palazzo Carnival.
To, shi dai ana dai zuwa ne a yi packaging kayayyaki a siyarwa mutane. Shi ne muke murnar celebrating ranar.
Ana zuwa, ana waƙa, ana shows, ana sai da abubuwa, vendors na sai da abubuwa.
Eh to, kasuwan da muke gudanarwa a bayan nan wurin kamar na cikin anguwa akwai bambanci da nan gaskiya. Saboda nan mutane ne daban-daban za su zo daga wurare daban-daban, wancan kuma iya mutanen da suke area mu ne kawai suke sayan kaya gaskiya.
Akwai bambanci, saboda idan kana sayan abu 200 ne a ƙofar gida, nan in ka zo zaka siye shi 2000 ne, saboda nan wajen yan packaging ne.
Gaskiya kasuwan da ake normal a cikin gari dole ya zama daban da nan gurin, saboda nan akwai packaging, za a maka packaging kayanka, za ka ci abu daban da wanda ka samu a cikin gari.
Bambancin shi ne nan in ka zo ka sayi abu, za ka gan shi neat, ba komai, tsaf tsaf, komai daidai da yake.
Can kuma kaga wani zubin ma akan sa maka a leda ko ya samu datti ko wani abu, amma nan unique abu ne.
Eto, gaskiya da bambanci, saboda shi wannan na nan gayu ne, kuma yanzu abin da zaka saye shi a nan 500, ok, abin da zaka saye shi a unguwanku 500, in ka zo nan dole zaka samu an kara mar kuɗi, saboda wajen packaging ne kawai.
A akwai bambanci sosai mana, saboda yanzu kaga bambanci shine yanzu kamar kasuwancin garin ka je ka sai abu kamar ₦500, so idan ka zo nan 1000 ne. Me yasa da a sai 1000? Saboda nan da maka packaging ɗinsa, sannan kuma kayan ingredients da ake haɗa shi bai iri na cikin gari ba ne, shine bambancin.
Gaskiya kasuwar mu ba a rawa, ba a kiɗa, ba a sayar da shawarma, ba burger, sai dai dankali da dai sauransu ana sayarwa a unguwarmu. Na kowa da ba a sayarwa.
A akwai bambanci sosai, saboda a nan komai sai an yi packaging ɗin shi. Saboda za ka samu a kasuwan can ana siyar da abu 200, a nan za ka samu 800 ne. Saboda komai sai an yi packaging ɗin shi saboda ya yi kyau, kuma ingredients an fi sa komai ya ji ya yi daɗi.
Gaskiya akwai bambanci, alhamdulillah. In ka zo nan zaka sai da komai da komai da ka zo da shi, insha Allah.
The Sardauna TV.